Ina yin tawassuli da 'yan gidan manzon Allah. A rantse da Allah, a da ba zan wuce in ga ana rigima ko ba da ni ba ne sai na shiga. Amma yanzu an zagen ma na kau da kai. Zanna direban zaki, zanna direban zaki, babur yana da ɗiɗit, mota tana da ɗiɗit, jirgi yana da ɗiɗit, menene ɗiɗiɗin jaki? Zanna direban yalo da ɗata, eh, tumbalake, dan Allah ku amsa, eh, tumbalake, wane ne tumatir, eh, Allah wadarransa, kowaye ya lalata mana bursa. Wallahi da aka fanso min da la'ilul khairati, yau in na rabi, gobe in yi rabi in tofa mata. Yanzu na gaya ma ko wanda ya ci miliyan 10 asibiti. Asalin suna Muhammadu Sani Ado Dauda, wanda yake a ƙofar Mazugal. A nan aka yabi shi kansa wanda ya haifa. Kuma na yi firamare Masaƙa, na sakandare na tafi Kwakwasi. To a cikin Kwakwasin da yanayin rayuwa san abubuwa, daga lokacin sai aka ɗan je Waladaina. Wallahi sai aka tafi ɗan neman na abinci Abuja. Can ma dai tasfo haka da waye suka suna aka dai muke ta lalube. Har kuma Allah a can aka ɗan samu ɗan abun da aka samu aka dawo.
To daga nan ya aka ka shiga harkar waƙoƙin yabo?
Eh, gaskiya ina cikin Masaƙa firamare, ko wata rana ba zan taɓa mantawa ba. Sai babanmu sun dawo daga unguwa, sai take ce min ga wani mawaƙi can da kake ta so. Akwai wata waƙar Rufai Ayagi marigayi, wanda yake Ayagi wanda ya mutu, da yake cewa ai mana ya annabi, ai mana ciwon da maganin nan, ai mana, ai mana. Wata cuta ce ta kama shi, yake cewa wasu na cewa wai aljan ne a tare da ni, wasu ko suka ce wai sanmu ne ake a gari, wasu ko suka ce cuta ce daga Allah gwani, ko ma maye mutu ta ba ka san shi ba a gaya maka ba, ba sai an gaya maka ba annabi. To waƙar dai tana ɗan tsawo, kuma saboda yanayin amshin waƙar shine ya Rasulallah na Khadija ubangidan Mariya, angon Aisha, annabi ne ina ji da kai. To da babu ta gayan wannan sai na tafi. Ina zuwa sai na samu halifansa ne ɗan Gwammaja yake. To na ɗan tsaya kamar ɗan kallo, sai ji yanayin murya ta, sai ɗan matso da ni cikin yaransa. Dan a lokacin ban fi ɗan shekara 9 ba nake ganin zuwa 10. Haka ni ma ana yi ana ɗan zira mu ina amshi. To tun daga nan sai na fara bin sa ina mai amshi. Ya zamto sai da takalman a nan, sai dai in babu yaban sai mutum ya ɗan ɗiba ya ɗan shiga inda zai shiga, ɗan cikin masu sai da motocin nan, cikin abbatuwa a nan gefen da ya kan Hajji Kam. Idan kuma da yabo sai mu tafi yabo.
Waɗanne waƙoƙinka ne na yabo wanda suka yi suna?
Waɗanda ni suka yi suna wanda nawa ba na masu gidan nawa ba?
Eh, naka.
Eh, akwai da yardar mai sama nake waƙe annabi ɗan gatan Allah, akwai wallahi sai annabi, ni Sani Wawo na bi sai annabi, ko za a sassara ni sai ko za a ragargaje ni sai annabi, akwai li'ilafi, akwai ba kamar Fadima a duk cikin halittar Rabbani, akwai yan safina 'ya'yan Fadima na annabi, akwai kowaye ko ma waye ko ɗan gidan waye ba zai yi manzan Allah ba, ko ta ina ce na saba. To aƙalla ni ban san adadin waƙoƙin da na yi wa Annabi Muhammadu, balle sai da Nana Fadima, balle kuma Ahlul Baiti. Gaskiya ba zan iya faɗar adadin waƙoƙin da na yi ba.
To a cikin waƙoƙin da kai na yabo, wace za ka iya zaɓa ka rera mana?
Ku ce na maƙale wa Fadima, na maƙale wa Assalamu alaiki Fadima, na maƙale Sani Wawo ke waƙe Fadima, na a duniya wawo na bi Fadima, a lahira can ma na bi Fadima, a lafiya ya mata gurin Ali, in Fadima bikin fi mu hankali.
In Faɗima da ke muke tawassali. Allah dan 'ya'yan na na Faɗima. Allah dan abban na na Faɗima. Saboda jikokin na na Faɗima. To ina masu ƙaunar na na Faɗima? Ku ɗaga hannunku saboda Faɗima. To sai a tafawa na na Faɗima.
Ko hanta ko a bari jalisanuwa wa zai soye.
Kura mai ɗan bulle. Wawo kura mai ɗan bulle. Wawo kura mai ɗan bulle.
DJ Blender on the beat. Salin alin, salin alin, bakan gizo mai tsotse ruwa. Salin alin, bakan gizo mai tsotse ruwa. Salin alin.
Allah buɗa mana mu samu, Allah buɗa, Allah buɗa mana saboda manzan Allah, Allah buɗa mana dan Faɗima da Aliyu, Allah buɗa mana dan Abubakar dan Umar, Allah buɗa mana, Allah ka kare garinmu da Abba ma gwamnanmu, Allah buɗa mana saboda manzan Allah, Allah buɗa mana. Dama isa ruwa yana nan duk waƙoƙin da muka yi na zuƙo mutane na wasanni, to muna kuma mai da su yabo.
Akwai waƙoƙinka da kai na nishaɗi haka da barkwanci, su kuma waɗanne ne suka fi suna?
kamar Eh, to ga dai ɗaya an juya ma ita ta koma malam buɗa mana littafi, ta koma Allah buɗa mana littafi. Akwai kuma zanna direban jaki.
Eh, za mu so ka mana ko baiti ɗaya ne daga cikinta.
To ita ma an juya ta koma ga ta wasan kuma ga ta yaban annabi. Farko dai cewa ake zanna direban jaki, zanna direban jaki, babur yana da ɗiɗit, mota tana da ɗiɗit, jirgi yana da ɗiɗit, menene ɗiɗiɗin jaki, zanna direban.
Mota tana da salansa. Mota tana da salansa. Kuma jirgi yana da menene salansa? Yara mota ana yi mata birki. Kuma jirgi ana yi mata murya ake yi.
Kai Shamsu ka fito ba.
Wani murmushi zaki.
Yanzu kuma sai na mai da ita za mu yabo gama aiki, za mu yabo gama aiki, bismillah sarki Allah wanda muke wa sallah, Allah saboda batula ka samu kalli aiki, za mu yabo gama aiki. Da nishaɗi dai ina ji da malam buɗa mana littafi, ga kuma zanna direban zaki, to ga tumbalake balake yalo da ɗata, eh tumbalake dan Allah ku amsa, eh tumbalake wane ne tumatir, eh.
Akwai wata waƙa da kake bayanin ko waɗanda suka lalata muku burtsatse.
Allah wadarransa kowaye ya lalata mana burtsa, wasu shegun yara ne sun zo mu sun cuce mu, kai sun kasara famfon nan da rijali muke ɗan samu, kai muke rage yawa ya jama'a ya sun ba mu da burtsa. A gaya wa Abba da Allah, wallahi har yanzu burtsatsen yana nan sama da shekara.
Burtsatsen ina ne?
A Bazo Galbi, layin su Sanin Wawa ko ka ce layin Baban Jaki.
Akwai wata waƙa da kai ita ma wadda kusan na san ta ɗauki hankali. Menene ya faru kai ta wadda kake magana cewa an tashi ka kana yabo?
Sun tashi yabo, sun tashi yabon Sanin Wawo, gaskiya ne. A to a bayan layinmu ne haka lokacin tun ina da jarkoki. Majalisin ma tun ba ga mandiri ko ganga ko jarkoki ne dai haka muke ɗan fitowa, saboda dawowa ta daga Port Harcourt Inda suka karya na ko wata waƙa ta zaka ji ina na karye na kuma karyewa amma ta biyun a Fatakwal. Yawwa, to wannan asibitin ƙashi cewa suka yi sai sun yanke wannan ƙafar 220,000. Sannan kafin ma su yanke ƙafar sai sun saƙale ni na yi wata 6 wai jini na ya hau. Kuma dama fi wani ɗan gaya wa ai muna ɗan sana'ar takalma da wani ɗan ƴan kwata ta ce a ɗan nan Kurna. Da aka je aka taya sai aka ce 140,000. Sunan suna buƙatar 220,000. Gashi za su saƙale ni wata 6. Me zan ci, me zan ci? Na auna sai na ce kai a fanso min da la'ilu. Salati ba. Jama'a salati yayi. Wallahi da aka fanso min da la'ilu kairati. Yau in na rabi, gobe in yi rabi in tofa mata. Yanzu na gaya ma ko wanda ya ci miliyan 10 asibiti. Wallahi ba na ga daji ya taɓa kafar a lokacin. Ga karaya, ga abubuwan dai da dan an cire ƙashi ya kai guda uku a cikin ƙafa. Ni da hannuna na cire ya kai biyar wallahi. Kuma nan kwayi tsutsa da hannuna na cire shi. Ga ni ga mahaifiyata muna ganin tsutsotsi. Amma wallahi sanadin salatin nan.
To, an ce an baka wata mota shekarun baya.
A'a, a'a, ba wanda ya bani mota.
To me ya faru aka ce an kai maka hari?
Eh, ₦5 ₦10 nan muke ɗan tarawa muka sai wannan motar 400,000. Aka ɗan kashe mata 50,000 saboda ga dai waɗanda ake tafiya da sunan majalisin in an zo kowa na abinci yake ɗan karɓa, sauran sai a tara. To wannan motar da aka siya ana murna an sai mota, satin da aka sai motar. Kawai ina zaune na da gaban babanmu wallahi abun Allah ya abu zai faru sai ya faru. Tana kan kuci ina zaune da kusa da ita haka ina gama cin abinci. Sai na ce bara in je cikin mota in ƙara kukkulle ta sai. Ina zuwa sai ga wani abokina kuma yaro na. Na dama ban fiye zama a inda direba yake ba dan ban fiye ma jan mota ba. Na koma wajen ɗan zaman ɗan abokin tafiya. Ina zaune shi kuma wannan yaron nawa yana baya. Sai ga wayar Bashir Jalloma na fage sai yake ce min Sani Wawa ya haka ina maulidi na yau baka zo ba. Sai na ce mai to ai ni yanzu gaskiya tunda na riga na sai mota ai ni irin na zama babban mai zan sai an ban 5,000. 5,000 eh to ka gani 10,000 ma zan baka. Layin mu gashi fage kaza kaza isauri ina jiran kana faɗa haka sai na ji zaƙin 10,000 ɗin nan ina kashe wayar na ce na bayan kai. Tashi ka je ka kirawo wani akwai wani Shafi'u da babba tashi ka je ka kirawo su suna waje kaza ku zo mu tafi majalisin nan ko iya 10,000 ai mun rage. Dama daga ni sai shi a motar. Kuma bayan kafin shiga motar wajen ɗan juyin da ya mata haka akwai wasu mutum huɗu suna tan ban san su waye ba. Amma ni na gane su. Na san kuma ko su waye. Ina tashin wannan ya tafi kirawo yancan sai na ga ai dare yayi kuma ba na son jan mota da daddare saboda yanayin ido na. Sai na ɗauko waya haka sai na kira direba nake cewa Ado da Allah ya sauri Bashir Jallo ya ce da Allah ya taimaka mar kuma ba san me za a yi a wajen ba. Shi ma sai ya ce to ai na yi wasu baƙi ne ma daga Legas lallai suna son ganin ka ko gaisa. Sai na ce to shikenan ina ciki gama ajiye wannan wayar ban ba. Wallahi na saba in na shiga mota ta sai na danna security. Amma wallahi Allah lokacin sai ya sa kawai sai na ji an buɗe motar. Salamu alaikum. Kai to ni ne Yusuf da kake ce mana kaza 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 kaza.
Ka san su kenan.
Before ma ya zo Yusuf ɗin akwai wanda shi ma ɗan maƙocin mu ya zo ya ce in bashi aron cocilan ɗin hannuna. Saboda kar in haska an ga menene yake tafiya. So ya na san me. Yawwa na bashi wannan to kuma waya ta irin fosim ɗin nan ce. Fitilarta har farauta za ka iya yi. Sai na ɗauko ta sai na sake kunna sai na ajiye.
To daga nan menene ya faru?
Shi ne ina gaya ma yana buɗe motar yana cewa Yusuf ne ina ɗaga fitilar sai na siya ma ido. To me za ka yi? Gama faɗin me za ka yi wayar ta ma ta je waje. Sai shi jackknife ne a hannunsa guda biyu haka. Sai koko ta ina. To ai shi da na riƙe ɗaya na karya ta. Da ya ga na karya ɗaya sai ya ce guduwa ne to ni kuma dama na karye na kuma karyewa. Kuma dama ko muna yara ma a bal shi yana tara ne ni ina shida ne tarwaye sai. Dole zai iya fi na gudu. Amma haka dai na fito na ɗan biyu shi na ga yayi nisa da yawa sai kawai na ƙyale.
Wai ina an ce wai ina ka san daɗin koko?
Kai.
Koko daɗi gare shi.
Ma ya gwada mun bashi.
Koko daɗi gare shi.
Baba Musa mai sana'a shi ma yana so ya sha shi.
Koko daɗi gare shi.
A Gwanja wani durƙuso ya yi Sani Wawo bashi.
Koko daɗi gare shi.
Da shi Koko daɗi gare shi.
Ai yanzu ma wanda nake cigiya, ƙanina Umar, za ka gan shi bai fiye magana ba. Idan ka gan shi ma in ka ce koko kana faɗa sai ya kalle ka. Mutum ne wanda ya ɗan samu taɓin ƙwaƙwalwa haka. Tun shekaran jiya muke neman sa wallahi. To ko ni da abin da na fara tashin mutane a rayuwa da asuba kenan. Idan aka ce uku ta kawo kai, to zan fito ƙofar gidan mu ce koko koko. Wayannan wani ya fito ya ce fir'aunan zamani, ce koko, a fito da shi koko. Tun fa kafin fara wannan waƙar Yawwa, ba wai a kamun ba ma.
Kana kira a kama koko.
Ina wannan ƙwallaye to duk masu bacci kuma za ga suna farka. Wanda ya fito wani zai kawo in ce a fito da shi, wani ya kawo fir'aunan zamanin ce koko waye shi ba wannan wanda muke nema ka in ka ce koko shine ma zai waiwayo ka.
Shi yasa ka waƙe kokon?
Yawwa, dai gaskiya ina mutuwar son koko. Ko yanzu nake gaya mu akwai shi a gida. Ina mutuwar son koko, ba na son inda na rabu da shi. Wallahi ko a lahira Allah ya dinga mana.
To yanzu an ce kwana biyu an ji ka shiru baka waƙoƙi. Me ya faru?
Kayan sautin ne. Ka san ni yanda ka san firgita ne na bar Kano. Gangar kawai muka samu muka sayar. Kawai ni a tafiyar da ne ba a zuciyata ba na burin in dawo Kano. Ba na buƙata, ban taɓa abu Allah sallah a tafiyar na ce ka da ni ba. To kaga dai kafar da ta riga ta warke ina buga ma ita da waye ko. To yanayin zaman Port Harcourt inda na bar a can suka kai min kariya ta biyu na dawo nan na zauna kuma, amma yanayin bana buƙatar dawowa sai da kafar ta tashi ta koma zubar da zallan jini ba ruwa ba. Za ka iya ɗaga ɗan ƙaramin kofi haka idan da safe ne in ta fara zubar da jini zallan guda-gudan jini. Wajen wata 3 a can maganin Hausa na asibitin ina na ga kai dole dai na tattaro na dawo wajen mahaifiyata. Kuma dawowar da ne wata 6 ban yi da dawowa ba ta ƙara ɗaukewa yanda ka san ban taɓa yin ciwo.
Wai cewa ake wai da can wai kai mai yi ne.
Wai shaye wannan abubuwan dan na haƙura. A da madara har kodin ni yaran ta ce har wiwi ina saidawa. Ɓangare na makamai irin bindigar nan da muke buga ce tas har pistol. Ita muke cewa pistol da wayar keke muke haɗa ta. Muka haɗa ta da wayar keke ko da wata ƴar ƙusa. To kaji amma wannan abubuwa Allah ya so ya yarda.
Ka watsar.
Sun ta yaushe ka duba fa kai. Duba fa na sari fa. Malam Hassan ne na anti daba. Duba fa.
To yanzu me ka fi?
Yanzu Sanin Wawo ina zuwa maulidi. Ina zuwa maulidi na nishaɗi. Ko magen ka sai ta haihu ko akuya an ka gaisa Sani Wawo zan ci. Maulidi kuma ko a wanne gari ne ko a wanne daji ne zan ci.
Amma ina ake neman Sani Wawo in ana son a gaishe shi?
Ƙofar Mazugalbi. Da ka zo ƙofar Mazugalbi duk wanda ka ce Sanin Wawo ko ka zo masaƙa ko bayan masaƙa in Allah ya so ya yarda. Kana tambaya in ka ce layin baban jakin ma za a iya kai ka, in ka ce layin Sanin Wawon ma za a iya kai ka. Da har
To nan gaba me kake sa rai ka zama?
A ni yanzu gaskiya ina buƙatar in zamto kawai ina karanta wa mutane waƙoƙi suna zuwa su yi. Misali kai ka zo da takardarka ka zauna a can ka ce karin amshi kake so in fitan ma da launin waƙa in sa ka rubuta ina faɗe kana rubutawa in sa yanayin hadda. Sannan in ra'ayinka ka je ka buga, ka je ka buga, in ra'ayinka tafi wajen maulidi ka yi, in ra'ayinka in ta abokinka ce ma shi za ka zo ka yi taiwa. To
Amma ya batun iyali?
Eh yawwa, eh wallahi ana buƙata saboda mun rabu da waccan. Eh mun rabu da baban Narjesu mana. Akwai wata waƙa da aka ji ana zaki uba ga Narjesu Sanin Wawo ka iya ga ɗan kura mai turmushe zaki ga kuma ɗan iya mai duban aiki ga na gidan baba an zaki wannan yara. Saboda ni ai 1 ga watan 1 2010 aka ɗauran aure na farko. Wallahi da Allah ya kara buwa wallahi babu sa'insa. Kawai sharrin shaiɗan irin mahaifiyata ta zauna akan kujera ni na zo gaida ita na zauna a ƙasa.
Ta kirawo ki ke ma to zo ki zauna, kawai ta zauna akan kujerar sai kai isa ki da mahaifiyata a jirta ta ce ki fita. Kawai shi ne abin da ya raba mu da ita. Lokaci ne Allah ya kawo.
To daga nan ka sake ka sake
'Ya'yanta biyar a wani wajen a'a. Ina dai buƙatar Abba Kabir, wannan auren gatan da ake nema sanin wawo.
An samu ƙaruwa.
To amma kuma ni gaskiya ba zan zaƙe wajen ka gane a ɗaura mun auren ba, saboda ai babu gangunan da kayan sautin da za a ringa wannan aikace aikacen. Ka gan ka ajiye mata a gida ba abin da za ka kawo mata ka ci ai.
Wataƙila kai ma nan gaban za a auren zawaran a sanya ka a cikin waɗanda za su ba da nishaɗi.
A fara bani sana'a, a fara bani sana'a, a fara bani sana'a, kayan sana'a, kayan sana'an nan. Ganguna nake gaya ma da kayan sauti ko in dai da su har wasu sai mun taimaka wa darajar Muhammadu Rasulullahi.
Amma bayan waƙoƙin yabo da na ɗan nanaye, akan ga kana taɓa waƙoƙin siyasa.
Eh, gaskiya. Irin su ruwan dare mara iyaka, Abba Kabir maraba, ruwan dare mara iyaka. Wannan da ita na tare Abba a Gwammaja zuwan da yayi da ita da jirgin leda ya fashe duka APC bana ta yi wanwar mai kayan daɗi muke so da mu muna zugar ɗan Musa ɓangaren mai kayan daɗi. Wannan waƙoƙin guda uku da su na tare Abba zuwa Gwammaja, kuma yanzu ga guda uku amma ban da ƙarfin bugawa. Wallahi ba halin
Waɗanne ne baka da ƙarfin buga?
Shi su ne irin su Abba Kabir Yusuf mazan ƙwarai, a ƙyale mai mulkinsa shi yafi, sai cutarsa suke yana shiru, zaluntarsa suke yana shiru. Ni kuma wawo na ƙi in shiru sai na yi wa waɗan, saboda ni fa sun takure ni sai na faɗa. Sai da wallahi na takuru. Yawwa, sai kuma su ko sanin wawo sabon gwamna ya hau haka, sanin wawo ya dawo. Ya duk waɗanda suka kakkama a can, dan akwai wani ɗan Katsina ma wanda ya jima a cikin prison da aka sa aka kama shi a wancan lokacin. An kakkama irin su Naziru Sarkin Waƙa. Yawwa, to duk mutum mu san irin su Abu Taɓul. Yawwa, to ita ce sanadiyar wannan waƙar. Sabon gwamna ya hau haka, sanin wawo ya dawo. Waƙoƙi ne guda uku. In Allah ya yarda ina buƙatar a tallafa min wajen buga su.
Da an samu kayan aiki za a sako su.
Kai, la ilaha illallah. Ai da ba da wannan kayan aikin ma irin wanda ne nake buƙata. Ai da ba ma za a ce wai za a girgiza kujerar Abba ba. Darajar sahibul husn wal jamal wal bahajat wal kamal wal baha'i wal nur wal jan wal hur wal ghurabi wal kusur. Saboda manzo Allah ya ce addu'a usayfatul mu'min. Na so in ga wa abubuwan abun cewa a kullum muna iya sauke sahibul husn 41 kan wanda zai zalunce mu, Allah ya mai da aniyar sa kansa. A lokacin da ya zo ta'aziyar 'ya'yan Marabi, wanda su ma yanzu na yi ta'aziyar su da Sharu Fatihu da mai su Muhammad Nafsin wanda suka rasu a ruwa. Za ka ji ina kai mutuwar shahada Sharu Fatihu ɗan Sharif Rabi'u, shi mai yaban annabi kuma ɗan mai yaban annabi, kuma ya tafi gun yaban annabi, sai ruwa ya kashe Sharu Fatihu. Kai mutuwar shahada Sharu Fatihu ɗan Sharif Rabi'u. To ga waƙar nan ma a buge already, dama na ce to bari in to muku da ita da wata wadda nake taurarin shari'a sharifai, saboda wallahi ina yin tawassuli da 'yan gidan manzon Allah. A rantse da Allah, a da ba zan wuce in ga ana rigima ko ba da ni ba ne sai na shiga, amma yanzu an zagen ma na kau da kai. To kawai ina tunanin taurarin shari'a sharifai ku dafa man ne ma akwai dai baitukan da muke tare roƙon abubuwa ku mana laifi ku yaye mana komai. Sharifai ita ma tana nan abu na zo ma da ita.
Muna godiya.
Sai ka jona.
Mun gode sosai da sosai.
Eh, ni da nake godiya, sannan kuma na ƙara roƙa Abba Kabir. Burtsatsen nan na layin sanin wawa mazo galbi, sannan kayan sautin nan wallahi mu ƙara jijjiga mutane masoya manzan Allah da masoyansa shi kansa Abba. Eh, daraja Annabi Muhammad.